G-Fresh, in har za ka fito da matarka sai na zage ta, cewar Sarkin Mata. Idris Mai Wushirya ya yi magana akan Sadiya Haruna. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Sarkin Mata, ya fito ya yi magana akan matar G-Fresh da kuma G-Fresh ɗin. Inda ya fara da cewa in dai G-Fresh zai fito da matarsa TikTok, to shi kuma Sarkin Mata ya rantse sai ya zage ta, sabida ai wannan dabbanci ne, in ji sa. Sannan ya ƙara da cewa ai matar G-Fresh ta rako mata, domin kuwa ba ta killace mijinta. Sannan ya ƙara da cewa ita ma Sayyada Sadiya Haruna za ta iya ɗaura aure a azahar ta kashe shi a la'asar, domin kuwa ta mayar da aure yadda ka san saka riga. Sannan ya ƙara da cewa yanzu ma somin taɓi ya fara yi wa G-Fresh, amma in dai ya ƙara fito da matarsa sai ya zage ta. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
If you think you are very stubborn, na rantse da Allah ka sake fitowa da matarka, ka sake yin wani content da bai kamata ba. Ba kana cewa kai kana neman kuɗi da matarka ne, you are creating content ba. Na rantse da Allah, from today henceforth, duk ranar da wallahi na sake gani kayi video da matarka, wallahi wannan fa ba zagi bane. Wallahi ba zagi bane, wannan somin taɓi ne. This is just the beginning. Na rantse da Allah, you think ni irin wa'innan irin yaran nan ne? If you want is to play it blue and black, ko kuma if you want fire for fire, if you want wuta da wuta, let's play it now. Na rantse da Allah, akwai mutane masu mata masu daraja sun kintsa su a gida, kai ba isa a faɗa maka magana ba, malamai su yi shuru, kowa ya yi shuru, mutanen da suke ganin mutuncinka su yi shuru. Let's play it now. Mu je fire for fire. Ba mu san yana ba mu san me deformation of character ba, mu je. Idan kana neman jaka ballagaza wanda bata san mutuncin aure da mutuncin mijinta ba, tara ko mata duniya, to ka samu wannan amaryar G-Fresh ɗin, wato Nicki Minaj. In ka samu Nicki Minaj ɗin nan, to an shafa fatiya. Ita dai kawai tara ko mata duniya ne. Kowace mace mai daraja tana killace mijinta, tana kakaf kakaf da mijinta domin idon mata, ba ma zaurawa ba, ma macen da ta taba auren shi ba. Ke kuma kin rako mata duniya, wata 'yar bariki ta zo ta muku kutso kutso, tana ta interfering a cikin aurenku, bara ki dakatar mata ta je ta samu wani mijin ko ta je ta yi idda ba. Kin zo sai wage baki kike, jakar mata. Kin sake mijinki sakaka, kin sake mijinki sakaka. Da yake mata bara ku faɗa mata gaskiya ba. Mata, ku fito ku faɗa wannan fa jakar gaskiya.
Mu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya ya yi magana akan Sadiya Haruna bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Idris Mai Wushirya, ya fito ya yi magana akan Sadiya Haruna, inda ya fara da cewa wannan wani irin renin wayo ne, domin kuwa Sayyada Sadiya Haruna tana rena wa mutane hankali saboda abin da ta yi a birthday ɗin 'yarta. Har ya ce wannan wani irin season ne, wani irin darakta ne tsara wannan fim ɗin, kwata-kwata fim ɗin ma bai yi ba. Masu sauraron mu, ba zan ji cewa ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ana can ana gulmata. Ana nan muna hutawa. Ana can ana gulmata. Muna nan muna hutawa.
Kutuma bura uban nan. Kai, magana gulma fa ana yi. Kun tsane yanzu aka gama dasa ta ɗaki na za wajen minti 20 ko? Yanzu ma an tafa talla ne. Ke Sadiya Haruna, dakata, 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 jira, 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 jira. Wai wannan me haka kuke yi? Kaf a cikin tallan da kuka yi mana, wallahi Allah a trailer babu wannan scene ɗin. An ce za a yi shi? Kawai sai in ga kun dashi, in duwayi gari in tashi in zaune in ga kun dafi tsanewa, kuna ta tsatsanewa, kuma ban san ana tsatsanewa ba. Wallahi ba a ce za a yi wannan season ɗin ba. To amma an ce za a yi wannan sinasinan, ba a wannan episode ɗin ba ne. Yo, me kuke yin haka kamar kun ƙone aka kai kutuma bura uba, kai duk ɗan bura uba shegu, duk kun kulle min kai ma ni. Sai in rasa yanzu kuma wa kuke so ku ba haushi. Kaga abun juyi juyi ake, sai wannan ya da hannun wancan, wancan gida. Tukunna waye wannan payment ɗin? Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Wahala asara kai kana nan kuma episode ɗin daraktan zai juya shi, sai dai kaga an faɗa wani sinasinan ana tsine maka albarka. Ɗan bura uba.
To kuma me kuke ya kamar kun ƙone aka? Dan Allah dan Annabi. Abu sai ka ce dangin su bubbuga shi? Dan Allah? A uwarsa ce? To gashi? Ita kuma. Ita ai gidan su bishi ce. Bishi wala da ita. Kamar bishi. Ca! Lamarin ku ya
To masu sauraro, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Sarkin Mata ya ce in dai G-Fresh bai daina fito da matarsa TikTok ba, sai ya zage ta. Inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Sarkin Mata, ya fito ya yi magana akan G-Fresh da kuma matarsa, inda ya ce G-Fresh in dai bai daina fito da matarsa ba, to shi kuma ba zai fasa zaginta ba. Da farko ya fara da cewa matar G-Fresh ta rako mata, domin kuwa ba ta taɓa killace mijinta. Sannan ya ƙara da cewa shi ma G-Fresh ai yana cewa wai yana neman followers da matarsa. Ya dai ƙara masa warning, ya ce in dai ƙara fito da matarsa, to sai fa ya zage ta. Sannan kun ji cewa Idris Mai Wushirya ya yi magana akan Sadiya Haruna bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Idris Mai Wushirya, ya yi magana akan Sadiya Haruna da kuma birthday ɗin 'yarta, inda ya ce shi fa bai gane ba ya za a yi sun riga da sun yi baran-baran da G-Fresh, kuma aka hango G-Fresh da ita kuma a wajen birthday har da ba da kyautar 100,000, inda ya ce wannan wane ne daraktan fim ɗin nan, amma daraktan nan ya yi ƙoƙari. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.